Muridi, a gabatar mana da masu ƙara.
A yau za mu saurari ƙara akan matan da ta kawo ƙaran wani maƙwabcinta akan yana shaƙan mata ƙanshin abinci a yayin da take girki.
What's going on here?
Kotu za ta so a gabatar mata da Hajiya Ladi a gabanta a yanzu.
Wato Maulana Shehu, wannan maƙocina ne, na kawo ƙararsa. A kullum idan na ɗora abinci sai ya dinga zuwa yana sinsinan min bayan babu ko sisin shi a ciki, babu ko sile, ni ma mai gidana ne yake kawo min in dafa.
Duk mun ji bayananki, amma yana cin abincin?
A'a, shaƙar ƙamshin abincin kawai yake, ni kuma shaƙar da yake yana shaƙar da ni. Kuma idan yana shaƙar abinci na yanda ka san yana ci har kulle ido yake yi. Kura da shan bugu, gardi da ƙwatan kuɗi.
Eh to gaskiya kuma wannan kina da dalili mai ƙarfi. A gabatar mana da shi wannan bawan Allah da ake zargi.
Ya Shehu, shi fa wannan ƙanshin abincin da kake magana fa, ni fa dama ɗaki na ba fanka ne, shi yasa nake fitowa waje in ɗan sha iska, shi kuma ƙanshin abincin sai ya zo.
Me yasa kake zuwa shakar wato ainihin ƙanshin abincin mutane ba tare da hakkinka a ciki ba, baka bayar ba, baka aje ba, ba siɗiɗi ba saɗaɗa, ka dinga ɗaukar abin da ba hakkinka ba ne, kana shinshinar ƙanshin abinci wanda babu guminka a ciki, wanda wani irinka ƙato ya fita ya yi aiki ya kawo? Mecece hujjarka?
Ya Shehu, ni fa abincin nan kamar yadda ta faɗa ba cin shi ne. Ƙanshin nan dama shi yake fito da ni. In tana so in daina shaƙan ƙanshin, ta daina dafa abinci mai ƙanshi, Shehu.
Wato a taƙaice dai Masari, kotu ta fahimci abin da yake faruwa. Wannan shari'a ce ta barbaran ƙanshin abinci kamar yadda duka muka fahimta a nan. Don haka sai a saurari hukunci. Ga hukunci kamar haka. A bisa la'akari da dalilai da kotu ta yi na wannan matsala da ake ciki, tunda har Allah ya kaddara kai ma Sadiq ba a same ka da ɗanɗana wato a kulin wannan abinci a bakinka ba, baka ɗora koda sili ɗaya a kan harshenka ba, to a bisa ga adalci za mu yi hukunci kamar haka. Muridi, miƙo mana bulala. Kai ma Sadiq za ka fita ka tsaya mana a nan, ku haska mana inuwarsa, a baiwa Malama Ladi bulala ta yi ta dukan inuwarsa har illa ma sha Allah, har lokacin da gabbanta suka yi ainihin gajiyawa sakamakon tsananin tsotso da shinshina da i a bigirar da ba nasa ba. Don haka bismillah.